Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ahlan wa sahlan. ‘Yan uwa masu albarka, ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, Albisharatul Bushara. A insha Allahu Rabbi, ‘yan uwanmu mazauna ƙasar Saudi Arabia, ga baƙonku nan, ko in ce ga ɗan uwanku nan, don wani yanzu ba baƙo bane a Saudiya. Insha Allah muna nan za mu shigo a cikin wannan wata da muke ciki, insha Allahu kafin azumi Akarami zai shigo Saudiya har bayan sallah. Wannan wata dama ce da wata sanarwa da za mu tura ma 'yan uwanmu waɗanda suke ƙasar Saudiya, waɗanda muke magana da su ta waya, da wanda muke magana da su ta WhatsApp, da wanda suka ce in zo musu da kaza, ka zo mana da kaza, ka zo mana da kaza, ka zo saura in kawo, a ƙi zuwa a karɓa. Ba damuwa, wannan raha ce ake yi, amma insha Allahu Rabbi muna nan za mu shigo kamar yadda muka saba a ƙasar Saudi Arabia, insha Allahu Rabbi a wannan lokaci sauran 'yan kwanaki za mu shigo, za mu zauna a ƙasar Madina, a garin Madina, wanda za mu kwana 10 ko 12 yadda hali ya bada insha Allah. Sannan za mu tarkayo bacin mun gama ziyara da ibada, kuma bacin kun zo mun gana mun gaisa, saƙonninku mun riƙo muku kuka karɓa, da kuma waɗanda suke da wasu lalurori da za su zo su gaya mana. Kar ku manta, shi Akarami ba kowa ba ne kuma ba kowan kowa ba ne, ɗaya ne daga cikin ku. Kawai Allah ne subhanahu wata'ala cikin ikonsa da yardarsa yake ba wa kowa baiwa irin daidai yadda yake ba kowa. To shi Akarami baiwarsa ɗan ɗigo ne daga cikin ƙananan ɗigo aka ba shi na ilimin abin da ya shafi magunguna da ɗan adam. To wannan shi ne Akarami. In Allah da in dai cuta ce ta zahiri, in dai cuta ce ta zahiri, ina maimaitawa, in dai cuta ce ta zahiri ka zo kai bayani, idan muna da abin da zamu baka zamu baka. Kamar yadda kuka sani, kuna min tambaya ta wasu, kuna kira kaza kaza kaza, a ce a wannan ba da ilimi a kansa, a tafi mustashfa a je ai kaza ai kaza. Idan kuma abin da na sani ne wanda nake da ilimin sa, zan ɗauka in bada, kuma in Allah subhanahu wata'ala ya bada dama zaka ga an samu sauƙi. So wannan dama ce ga waɗanda ba su da hali na yadda za a tura musu saƙo, ko bayan an tura saƙon ba za su samu zuwa su karɓa ba da sauransu. To wannan karan ni zan shigo da kaina in Allah ya da, sai ku zo mu gaisa, kuma ku zo da buƙatocinku. Abin da za mu iya bayarwa, ina maimaita, za mu bada. Abin da ba za mu iya ba, za mu ce a ci gaba da addu'a. Insha Allahu Rabbi Akarami yana da shigowa. Kuma daga ƙarshe, mutanen da suke Ɗa'if, Tabuk, wanda suke Jidda, kun san inda muke haɗuwa. So in kun na shigo garin Makka, za ku iya zuwa a tattauna da waɗanda suke buƙatar magani, da wanda suke buƙatar shawarwari, da kuma waɗanda suke buƙatar cewa idan na shigo za su zama mana kamar ejen wanda za su riƙa ansan magani. Idan ana buƙata a ƙasar Saudiya, sai a je a karɓa, musamman wanda suke Ɗa'if da Tabuk. Wanda suke Ɗa'if, saboda akwai mutanenmu da dama gaskiya wanda suke buƙatar magani, amma wasu shigowa cikin Makka ma yana zama musu aiki. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama, kuma Allah ya sa abin da muka zo muku da shi in an ba ku ya yi amfani a gare ku. Mu kuma Allah ya kawo mu lafiya, ya sa mu ibada lafiya, mu dawo lafiya. Lale marhaban, sai kun gan mu. Allah ya sa mana albarka.